Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
To alhamdulillahi, abinda isa muka ce a kira ka saboda mu baka shawarwari da kuma nasiha game da tunasantar da kai game da nauyin da ya hau kanka yanzu. Ka tuna cewar da mai unguwa ne kai.
Haka yake, ubanmu.
To, yanzu gashi Allah ya ɗaga likafa, kai ne sarki a masarautar birnin Dala.
Wannan haka yake, ranka ya daɗe.
Abubuwan da za mu tunasantar da kai sun haɗa da baiwa yaɗa addini da kuma kare mutuncinsa da yaɗa ilimin addini fifiko.
Insha Allah.
Kamar yadda tsarin masarautar birnin Dala yake.
Wannan haka yake, Makama.
Sannan kuma a yi bakin ƙoƙari wajen kare martaba da ƙimar al'ummar wannan ƙasa ta birnin Dala.
In Allah ya so ya yarda, Makama.
Kuma yana da kyau sosai ka jawo waɗanda suke jinin sarauta ne a jiki da sauran masu ruwa da tsaki da shugabanni domin a san hanyoyin da za a bi wajen kyautatawa ko kuma hidimtawa al'ummar ƙasar birnin Dala.
To ranka ya daɗe Makama, ai mu ma da yake jinin sarautar ne shi yasa daga mai unguwa muka koma sarki.
Na'am, haka ne, amma an daɗa tunasantar da kai sarautar mai unguwa sarauta ce, amma ba kamar dagaci ko hakimi balle a yi magana masarauta gaba ɗaya.
Haka yake.
Wajibi ne a ji a ƙi ji, a gani a ƙi gani. Ba a ce a saki al'amura sakaka ba, amma dai a dinga yin duk abin da za a yi da kula da shawara da kuma bin tsari na dokoki da ƙa'idoji musamman na addininmu. Sannan akwai wani abu da mafi yawancin mutane sukan yi, wato ramuwar gayya. Muna ba da shawara akan a guji ramuwar gayya. Wane ya min kaza, to yanzu na samu dama, damar ba a hannunsa take ba, ni ma sai na rama abin da ya min ko kuma sai na mai ramuwar gayya ta fita gayya zafi.
Ai Makama, ba za mu yi wannan ba.
Muminin ƙwarai ba haka yake ba.
Insha Allah.
Allah yana son mutane masu yafiya, masu afuwa da haƙuri.
Insha Allah.
Da kuma ƙoƙarin kwatanta gaskiya.
In Allah ya so ya yarda.
Sannan wani abu da ƙabilar ku ko kuma ɓangaren ku na Ɓagwarawa ta shahara da shi shine fitina da kuma tada yaƙe-yaƙe. To muna kira a gare ka a yi ƙoƙari a kauce wa waɗannan abubuwan, batun a ce za a yaƙi ƙasa kaza, za a yaƙi ƙasa kaza, maimakon abubuwan da al'umma suke buƙata. Akwai abubuwa da tsare-tsare da kowace masarauta take da su wanda ba su saɓa wa ƙa'ida ba na yadda za a mu'amalanci ko kuma tunkari irin waɗannan mutane.
Ina jin ka, Makama.
Duk lokacin da mutum ya ce ya gane abu kaza da ya kuskure ne ko kuma ya gane gaskiya, to kamata ya yi masa afuwa, a yafe masa. Wanda kuma ya nuna rashin ta ido ko kuma cewar shi ya fi ƙarfin doka ko kuma ya fi ƙarfin ya bi tsarin da za a zauna lafiya, wannan ba zai zama laifi ba don an tsawatar masa ko kuma an tunkare shi ta fuskar da ya kamata a tunkare shi.
Haka yake, mai girma Makama.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin shawarwari. Idan mun ga yanayin yadda tafiya ta kama kuma inda buƙatar a daɗa ba da wasu shawarwarin, za mu sake kirawo ka domin mu gaya maka kasancewar mun yi hulɗa da harkoki da sarakunan da suka gabata, kuma kowanne mun ga irin yanayinsa daidai gwargwado.
Haka yake, ai uba ne kai, Makama.
Amma batun da ya fi komai mahimmanci shine batun addini, kare shi da kuma yaɗa shi.
Waɗannan su ne a taƙaice.
To, mai girma Makama, muna godiya, kuma insha Allahu duka za mu bi waɗannan shawarwari ɗaya bayan ɗaya, da fatan za a goya mana baya kuma a daɗa sanar da majalisar masarauta. Har yanzu dai ba a kira mu an mana rawanin nan ba, ballantana mu samu shiga gidan sarkin.
To, mai haƙuri yana tare da samu.
Haka yake, Makama.
Za mu yi magana insha Allah. Sannan abu na gaba, ka riƙe adalci.
Insha Allah.
Da tausayi da jin ƙai. Adalci shine ke dawwama ko kuma ɗorar da kowane irin mulki, ko da kuwa da kafirci.
Haka yake, Makama.
Amma zalunci baya barin mulki ko da da musulunci, kamar yadda malamai suka sha faɗa.
Haka yake.
To, a yi ƙoƙari wajen yi wa kowa adalci ko kuma yi masa afuwa ko kuma sassauci.
Insha Allah. Godiya muke.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Zan koma ciki.
To, shikenan Makama, mun bar ku lafiya. Mun bar ku lafiya.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Yanzu ranka ya daɗe. Kai na ga wannan sarautar da ba a baka ba ma kwata-kwata baka damu ba. Ko a jikinka, dan bana ganin alamar damuwa a cikin fuskarka. Ciroma yana nan hankalinsa ya yi matuƙar tashi da aka ba wani, amma kai ka san kai da sarautar nan ba a baka ba. Zaluntar ka aka yi, aka ba wani, amma na ko a jikinka sai ni nake damuwar.
Ah, Larai.
Ina jin ka.
Wannan abu daga Allah ne.
Dama daga an yi magana sai ka ce daga Allah ne. Dama ai an san komai dama daga Allah ne. A an san komai daga Allah ne.
Ni dai na gaya miki wannan abin mu bashi mu tafi wani abin kuma mu yi addu'a Allah ya sa haka shine fa alkhairi, Larai.
Abin da ƙawayena suka zo suka faɗa mini hakan ne. A na ƙara tabbatarwa sun ce dama asiri ne.
Suka ce miki me?
Shi kenan an riga an asirance min kai yadda da kake matuƙar son sarautar nan. Fulani fa ka koma ce min da kanka ka koma ce min Fulani.
To ai har yanzu ma Fulanin ce ke.
Amma kuma yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an cuce ni kawai, an gama an asirance ka.
Ai, har yanzu ma Fulanin ce. A'a.
An binne maka mage da ranta kawai.
Larai.
An binne maka mage da ranta.
Kulli yauman ina so in dinga gaya miki duk abin da Allah bai yi ba. To a yi haƙuri, a yi wani abin, a bar wa Allah, ko ba haka ba? Ni maganar da na zo miki ma da shi daban, ke maganar da kike min daban.
Yo ba dole ba ne, ita ce a raina ai maganar. Ita ce a raina.
A da Allah ki bar wannan zance.
Kai ka sani bacci sai barawo. Ido na ƙyar ina miƙewa na ji ashe ba mu samu sarautar nan ba, sai ka ga na firgice na miƙe.
Kai, Larai.
Amma kai ko a jikinka bacci kake shara har da mun share.
To me mun zafi ne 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 ne.
Me maka dole me ai dama an riga an gama da kai.
Duk fa kaddara in dai ta same ka shikenan.
An riga an gama da kai, an binne ma mage da ranta dole.
A yanzu ni mu bar waccan magana mu zo mu yi wannan magana ta
Yo ai wannan magana ita ce a bai wata magana za mu yi, ai duk wata magana da za mu yi baya ce akan wannan.
A Larai, akwai daman na taɓa miki zancen waccan marainiyar.
Yo kai ana zancen wani abun nan, wannan abun da ya fi komai muhimmanci a tattare da mu, kana mun zancen wani marainiya taimako. Ni na gaji da ba da kayan abincin nan. Taimakon me yo? Muna nan mu ma an taƙaice mu, an zalunce mu, an ba da wannan kuma ka ce mini wata magana kuma za ka yi.
Ni ba wannan maganan nake. Ki shiru ki saurare ni.
Ba za ta wuce ta neman taimako ba, to ni dai ba zan iya buɗe ɗakin abincin can ba. A ba wanda zan ba wata ka fara kawo wata marainiya.
Ki shiru. Ki shiru.
Yo ai ko Allah na tuba dai.
Larai, kamar yadda na gaya miki koyaushe in ƙaddara ta samu mutum, haƙuri yake ya karɓa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Akwai waccan marainiya ɗazu aka kamun ita, markadin laliya.
Eh.
Markadin laliya. Kin san akwai ɗan ƙanin.
Yo ni ka saba jikina ya mutu ka ce markadin laliya.
A'a, to a biki banda na sauka ba, Larai.
A'a to ana san tun da ka fara cewa markadin laliya wannan abun anya kuwa to. Ni ba
Ɗan ƙaninta wanda ya rasu. To yarinyar marainiya ce tana neman taimako.
Tana da ƙani.
Wayo, can jinsin Larabawa ne ai. Ki ganta a wayo.
Ita marka Ta kwab ta kwab da ita?
A'a, biki ga hasken ba ne?
Yo ai sai dai hasken. Yo inda ba Larabawan ba ma ai farare ne.
A'a.
Ta kwab ta kwab da ita wani wannan.
A'a, Larai, ni ba na su, ni matsala ta da ke kenan wallahi tallahi. Zan bar zancen nan wallahi Eh?
A bashi, a bashi. Inda ba zai amfani, a bashi mana. Yo damuwa ta ce ni? Bashi mana.
Ina gaya miki, ki yi haƙuri yarinyar nan ta zo ta taya mu zama a gidan nan. Mu ɗaɗɗafa mata, mu taimaka mata, duk wanda ya taimaki maraya Allah zai taimake shi.
Allah ko? Wai wani irin taimako ma da taimako ta shigo ta fara min wanke-wanke da shara da ɗan rage mini wani abu ko menene?
Allah na tuba,
Taimako me za a yi mata? Kawai taimakon ɗauko ta gan same miyar mace ta zauna min a cikin gida ta taimaka min, me ya taimaka min ne?
Allah, na tuba.
Me ban iya ba?
Allah na tuba Larai, wannan mata in kika ganta kya ce ta yi wanke-wanke?
Gaya mun.
Ai ba ta yi wanke-wanke ba.
Me za ta yi?
Aha, ba Larai, shine nake gaya miki, kin ga gobe Juma'a. In Allah ya kai mu ranar Juma'a, in aka sauko daga Juma'a sai mu je masallacin nan babba, daman za a nan za a ɗaura auren, sai a ɗaura, su nake wancan baya can.
Kambu!
Eh?
Me kace?
Eh?
Me kace? Kada in ƙarasa abin da na ɗauko zan yi, me kace? Ai muku mene ban ji ba sosai. Ƙara faɗa min.
Na ce wancan ɗakunan na can baya, gurin bargaccen, nake so a sa yara su shamaki su zagi, su zo su gyara mana.
A gyara ai me da shi? Nan bai ishe ka ba?
Eh?
Duk wadata cikin nan sai an zo an gyara.
Ita in ta zo ita Marainiya in ta zo ba sai a sa ta a can ba.
Ba fa wata ƴa da zan riƙe a cikin gidan nan. Ba wata ƴa da zan riƙe.
Ke, aure za a ɗaura mana. Ah, ina gaya miki kuna da wannan.
Dawa. Dawa, a ai abin da na so in ji ɗazun kenan sai kuma na ga ka kauce. Dawa za a ɗaura maka aure?
Ita marainiya.
A cikin gidan nan?
In sha maka Allah.
Ta zauna da ni?
In sha maka Allah.
Sam. Sam, kar ma ka soma. Je ka maza ka kuskura bakinka. Kar ma ka soma.
Ah.
Ba wacce zan zauna da ita a cikin gidan nan. Ni ce nan Larai ta ɗan maja ɗaya tilo.
Larai, bari in je in dawo.
Bari ka je ka yi me? Zo ka zauna.
In dawo Ah, ba komai.
Billahi lazi ka taro wa kanka. Zo ka zauna. Me za a ɗaura maka?
Me na taɓa? Ah, in an ɗaura zan shigo gobe da wannan.
To sai na babbake da kai har ita sai na babbake ku.
Allah ya taimaki sarki, wato ainihin ranka ya daɗe, mun zo ne domin dai mu ƙara jaddada mubayi'ar mu ga wannan sarauta da kuka samu. Allah ya taimaki sarki, wato ainihin.
To, sai dai har yanzu dai ba mu gane suwaye ba.
Allah ya taimake ka, ai mai gari ne na can Randa Goma wanda Allah ya taimake ka, ka san mu ma daga baya ai da muka ji an ce kuna nema, ai mu ma sai muka ɗan ja baya da wato neman ita kanta wannan sarauta ta birnin Dala.
To, mai gari, mun ji daɗin zuwanku kuma mun ji daɗin yin wannan mubaya'a da aka yi da mu. Dama muna da wani abu da muke so za mu tattauna da ku. Idan Allah ya sa mun gama daidaituwa akan wannan sarautar, wanda ba su yi mana mubaya'a ba, za mu mai da su garin naka sai a musu mai unguwa.
Allah ya taimaki sarki, muna godiya sosai da sosai, amma Allah ya taimake ka, wato wani hanzari ba gudu ba. Allah ya taimake ka, ai Allah ya taimake ka, dama akwai wato wata kamar kujerar, Allah ya taimake ka, wato dan baje da muka gano.
So, ana so a ce za mu naɗa ku wani mukami kenan ko?
Allah ya taimake ka, ai dan maji muka wato gano, ba mu sani ba, Allah ya taimake ka, wato muna dai kamun kafa kuma muna fata.
To, mai gari, za mu duba mu gani.
Allah ya taimake ka.
Dama da yiwuwar za mu yi sabon naɗe-naɗe, za mu sassauke duk waɗanda ba su yi mana mabaya'a ba. Domin da alama dai muna ganin ɗan maje da shi kansa Ciroma in ba su yi mubaya'a ba sai mu mai da su can garin naka a ba su masu unguwanni.
Allah ya taimake ka, muna matuƙar godiya da wannan albishir, kuma Allah ya taimake ka, yanzu kawai kai tsaye za mu iya kiran kanmu ɗan maje kenan.
Eh to, za a iya kiran kan ɗan maja, amma dai a dakata tukunna dai, domin dai har yanzu dai ba a naɗa mana rawanin ba.
Allah ya taimake ka, ai naɗin rawani ai kamar ya tabbata ne. Allah ya taimake ka, mu za mu koma. Allah ya taimake ka.
To shikenan, a sauka lafiya.
Allah ya taimaki sarki, muna godiya matuƙa.
Oh, ikon Allah. Wanzan, yanzu haka ka zama?
Allah, haka abu da ya faru, ka ji labarin tun daga farko.
Haka abu ya faru, wanzan.
Ai tun daga farko zuwa ƙarshe dai ka ji labarin da na baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan yanzu maganan nan da nake maka ma ba kowa ne ya san na lulluɓe jikin nan nawa na shigo na zo gurin nan ba.
Na'am. To ai ban gane ka ba ma da.
Wallahi ka ji abin da ya faru. To yanzu ni alfarmar da nake nema.
Na'am.
Allah ya taimaki yari. A taimaka min matan nan tawa.
Na'am.
Tunda yanzu alhaki bacci ba na iya yi. Mafarki mafarki ya dame ni. Baiwar Allah nan.
To ba ita ce ta yi ma abun ba?
Ita ta yi to, amma kuma misali yanzu ai ta tafi yanzu, ta tafi rai da rai ba.
Na'am.
Ai tunda abin nan ya riga ya faru. Ai ban mutu ba. Kaga abin mu da Allah ya taimaka, abin mu na wanzamai Allah ya taimaka. Sai dai taban ka gan shi. Bara in cire ma ka gani.
A'a, bashi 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 dan wanzan na gani, bashi bashi bashi.
A'a, kaga taban, ka gan shi, ka gan shi,
Ikon
Kuma baiwa Allah nan misali tunda abin nan ya riga ya faru, ita a matsayin na riga na mutu, kuma tana can tana ta fama a zaune. To kaga haƙƙi zai wa, amma gwara ya zamanto a ce an dawo da ni, tabbatar ban mutu ba, ta tabbatar kai ban mutu ba, a samu a taimaka a fito min da ita baiwar Allah nan.
Ikon Allah.
Saboda ka haƙƙi.
Ikon Allah. Oh, Allahu akbar.
Ka gani.
Allah da iko yake. To yanzu ɗan wanzan, to
Allah ya taimaki yari.
To kai ba ka da labarin ni yanzu ba na gidan yarin ne?
Ai ni yanzu ranka daɗe. Ban san ka riga ka bar aikin nan ba.
Na'am.
Dan yanzu a ɓoye fa nake a gidan ɗan rimin nan. Bai san ma lokacin da na yi saɗab na fito na sata ciki na zo gurin ka.
Shi ɗan rimin dama a gidansa kake?
Ai a gidansa nake, ai tun da ya tura ni Kurna.
Ka Inna lillahi wa inna ilaihi, lalle ɗan rimu hatsabibi ne.
Shekara da shekaru ina can Kurna ɗin nan. To shine fa yanzu ba fa ya bari na fito fa. Baya bari, ka san can a gidan nasa ma, can cikin inda bargarsa take a nan aka yi min ɗaki, ba kowa ne san inda nake ba.
To tsaya ɗan wanzan, na taɓa ka da alkhairi.
To ina
Abin da nake ƙara jaddada ma shine yanzu kaga ba ni ne shugaban gidan yari ba.
To yanzu ya za a yi?
To.
Yanzu ya za a yi?
Ikon Allah.
Saboda yanzu hankali na a tashe yake matuƙa.
Gaskiya ne. To yanzu ɗan wanzan abu ɗaya dai nake ganin hanyar da za mu bi ɗaya ce zuwa biyu.
Yau za a fito min da ita?
A'a, kwantar da hankalinka. A matsayina na wanda ya riƙe gidan, wanda har yanzu ma wanda yake riƙe da gidan a matsayin na gwaji yake.
To Alhamdulillah.
Ka fahimce ni? To yanzu ba wanda zai iya fito ma da wannan mewar Allah.
Na'am.
Sai dai in samu resident.
Resident kuma?
Resident. Shi kaɗai ne wanda in yayi magana, to insha Allah ina ga ba za a samu matsala ba.
Ba ka ganin ka gaya wa resident matsala za ta faru a garin nan?
A'a.
Saboda a garin nan fa har yanzu ba wayansu ba sun ɗauka fa na fata fa kenan na fa mutum fa. To kuma yanzu bayyana ta a je a ce wanzan ya zo gurinka. Ni da so nake kawai a san inda za a yi a taimaka a fito min da ta magariyar nan dan Allah dan Annabi. Mai girma na ransa mai girma
Yari.
Mai gida mai girma yari. A taimaka ta magariyar nan, akwai halacci tsakanin
Dan daina kukan ɗan wanzan, daina kukan. Banda ikon Allah ma matar da ta yi yunƙurin kashe ka, amma ya ɗaka mutu, amma gashi yanzu kai ka zo kana ta kokuwar a fito da ita, wanda abin ɗan wanzan.
Ya ta ma lele ban san a halin da
La ilaha illallah. To, ni yanzu abin da zan gaya ma guda ɗaya, zan yi ƙoƙari duk da shi kansa resident ɗin ya mana rashin kyautawa. Ka gane ai?
Na'am, ina ji.
Amma zan same shi. Kai yanzu abin da zan ce ma ka je zan neme ka insha Allah.
To, ban kamar zuwa almuri kenan?
A'a, kai dai zan neme ka kawai, ka je zan nemo ka ɗan wanzan.
To, ai bara daidai gaya mun.
Zan neme ka.
Ga wasu ɗan rugu ɗan.
A'a, ayya, ayya, ɗan wanzan.
Ina can lokacin da ina
Ɗan wanzan saurara da Allah da Annabi. Ai mu bu mai kama da wa'anda za a zo mana da silalla ba. Inda silalla nake karɓa da ban zauna a gidan yari ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka fahimce ni ai.
Gaskiya ne.
Ka riƙe silallanka.
To.
Ni mai baka nema.
To, godiya ne.
Eh, ka tafi da silallanka insha Allah, kuma ka kwantar da hankalinka.
To, Allah ya Allah ya taimake Na'am.
In Allah ya yi rabon za ta huto ku gana, to insha Allah za ta huto.
Na'am. Amma kuma ina neman wata alfarma dai guda ɗaya duk da dai na riga iya har ila yau.
Har ila yau. To.
Dan Allah dan Allah baka a taimaka kada a gaya wa ɗan rimi.
Na'am.
Saboda in ɗan rimi ya samu labarin na fito, akwai matsala.
Kaga, kai fa kake ce mun mai girma yari.
Gaskiya ne.
Shi ɗan rimin bai san matsayina a gunsa ba?
Gaskiya ne.
Ba na son shashancin banza da wofi. Wa ke magana ɗan rimi? Ana magana za a samu resident. Shi ɗan rimin duk hatsabibancinsa mu mun fi shi. In ban da hatsabibanci ma a ce wai ya shi ne ya ɗauke kai je ɓoye ka a gida. Nan ana ta yaɗa ka mutu a gari. Kowa ya san ka mutu, a kai kana raye.
Ai ban mutu ba ranka da ɗaya, tun daga gashi da ƙawata ka ga na zo.
To abin da nake so dai ka je zan neme ka in Allah ya yarda.
To godiya nake, na barka lafiya.
Insha Allah. To Allah ya sa.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,